Ko kuma zai cutar da kai a lahira. Allah ta'ala ka tsare mu. Ya ku yan uwa musulmi, saboda tasirin abokantaka da mutanen kirki, wanda kamar yadda muka ambata, yan an ce mutumin kirki, ana nufin wane ne wanda ka fahimci yana da gaskiya a cikin kasuwancinsa, yana da gaskiya a cikin mu'amalarsa, yana da tsoron Allah bakin gwargwado, yana kiyaye wato dokokin Allah, yana ƙoƙarin neman ilimi na bautar Allah. Ba wai dole sai wani hamshaki ko shehin malami ba, ba wai dole sai wani sarki ko wani shugaba ba wanda ya yi zarra a cikin al'umma. A'a, waye wanda yake da halaye da siffofi na mutanen kirki? Waye wanda yake da halaye na ƙwarai, halaye na tausayi, jin kai, riƙon amana, kyauta, sadaka, bautar Allah, kiyaye sallah, halartar wajajen karatu, a'a, ƙoƙarin gaya maka gaskiya a matsayinka na abokin shi, ƙoƙarin nusar da kai wani abin da zai cutar da kai? Wannan shine aboki na ƙwarai, wannan shine aboki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da irin waccan sifa. Saboda tasirin aboki na ƙwarai, malamai suka ce hatta a ranar tashin alkiyama, bayan aboki ya yi tasiri a nan rayuwarka in na ƙwarai ne, to a ranar tashin alkiyama ma ko kuma a cikin kabarinka ma zai yi tasiri. Domin duk sadda ya tuna da kai zai ce, "Allahu akbar, Allah ka gafarta ma wani, tare da shi muke zuwa makaranta, tare da shi muke sallar jam'i, ai sallar jam'i ba ta wuce shi, bawan Allah. A'a, tare da shi muke kasuwanci, yana da kamanta gaskiya." Zai rinka yi maka addu'a da fatan alkhairi. Amma idan mutumin banza ne, me ya dame shi? Ina ruwan biri da gada? Kowa ya kama gabansa, ba abin da ya haɗa jirgin sama da hanyar ƙasa. Saboda me? Ya san hanyar ka daban ko kuma hanyar shi daban, shi ma waccan tashi daban, ko kuma ya san da shi da shi ɗin duka mutanen banza ne. Don haka ya san cewa tara ce ke dukan goma, baya da wani expectation ko wani hope da yake da shi akan wannan mutumin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan tasirin aboki na ƙwarai da yake yi a nan duniya ga rayuwarka a matsayinka na mutumin kirki, ko a matsayinka na wanda ke so ya zama mutumin kirki, da tasirin da yake yi a cikin kabari, to kuma hatta a filin tashin alkiyama yakan yi tasiri. Bayan an kammala hisabi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa bayan an gama hisabi, a cikin hadisi dogo, hadisin da wato ya tabbata cikin Sahih na al-Imam Muslim.